Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Hali Jari, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu kwana ne inda muka ji gabaki ɗaya jikinsu yayi sanyi da nasihar mahaifiyar tasu, da ganin ta rasa jinjina kansa, a musamman da suka ji tana ambaton ko bayan ranta bata amince su yanke zumunci da dangin mahaifinsu ba. Nan take kowa ya ɗaukar ɗamarar yin zumunci da su ilahirin masha Allah da Mansur yana zaune nazarin halayen mahaifiyarsu yake yi. Tabbas kafin a samu kamar ta an tona tun kashin wayewarsu ya gane dangin mahaifinsa basa ƙaunar Hajiya. Yana sane da irin rashin kyautata da suke mata tun ƙuruciya har girma ya zo, irin ikon ƙaddara suka nuna akan 'ya'yanta tun daga auren Zubaida da suka bashi har kawo yake ranar ɗaurin auren da suka yi, duk ba su tuntuɓe ta ba balle suyi shawara da ita, amma sam ba ta ƙullace su ba. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Ita kanta Fatima tun lokacin da ta bar gida ta zarce ko ina ba sai tashar mota, hannunta riƙe da ƙaramar akwatinta, babu abin da take banda azalzalata da ta bar garin. Kafin a ankara da fitowar tana yunƙurin muddin ba a ganta ba za a iya biyo sawun tahowarta mota, musamman Mansur da ke zaton zai fi kowa bin diddigin inda take. Ta bar gidan nasu cike da kewa da tsantsar ƙaunar masu gidan, kallon akan lokacin zai ɗauki cikin gidan da zama ta manta, balle ta zo ta ɗauka to da niyyar neman iyayenta, in dai har bata sadu da su ba sai dai ta mutu wajen neman su. Ba dan garin Jos suka ce ba to ta ci alwashin zata tunkari garin Jos ta kowane hali. Sam bata son tsayawa tunanin rashin kyautar da tayi, domin ta san ba kyau ɗinta ba, to amma halin da ta sha neman mafita a gare ta, don baza ta jure gori ba ga ta yunƙurin tayi azama ta nemi iyayenta ko don irin wannan gorin, tunda dai ba masu gida suka yi mata ba. Amma duk da haka ta ci gaba da zaman ta a gidan zai iya haifar mata da matsala, tunda gashi ire-iren tun ba a je ko ina ba kanta an sake matar aure. Shin wace irin ƙauna bayin Allah nan suke mata wanda har takan basu taɓa iya kwana lafiya? Idan kuwa haka ne, lallai zamanta a cikin hankalin gidan zai iya zama fitina, domin ta fahimci tsantsar son da suke mata, kuma tana da yaƙinin ba za su taɓa kiran ta ba. In kuma za ta biye da ta soyayyar da suke mata, zata taɓa fita neman iyayenta ba, sai ta zauna ta dawwama tare da su har abada. Ita kuwa tun haka ta faru sai ta ji tana matuƙar son neman iyayen nata, don duk da ta san ba lallai ne ta sadu da su ba, to amma ta gwammace ko zata rasa ranta gara gwagwarmayar neman su, gara ta fita ta neme su. Tana cikin zancen zuci ta isa tsohuwar motar tana kafa neman Jos. Yana kawo motar suka taru kawunan tambayar garin da zata, tace musu motar da take nema. Nan take ɗaya daga cikin su ya kinkimi akwatin hannunsa ya nufi wajen da aka lodin Jos. Sai da aka bin takaicin ƙarfi ta cigaba har an gama lodi, tana shirin tashi ɗan kamasho ya dubi Fati: "'Yan mata, sai dai ki shigo waccan motar tunda wannan ta cika." Fati ta ɗan yi jim yayin da fuskar ta nuna alamun rashin jin daɗin ganin ta ya sammakon, ashe kuma waɗanda suka fita sammako, tunda gashi har motar farko ta cika. Ta ce ɗan kamashon, "Dan Allah ka yi wa kwandastan magana, sauran ni su taimaka ni ko a maleji ne zan zauna." Yace, "Haba Hajiya, ai ajin ki ya wuce ki zauna a maleji, gara dai ki haƙura ki shiga wata motar. Idan kika yi haƙuri yanzu ma ita ma zata cika, domin fasinjojin basa wuya." Ko da Fatima ta ga zata tsaya ɓata mata lokaci dogon surutu, sai ta dunƙuri direban mota tace, "Malam, don Allah ka taimaka min na yi maleji, sauri nake yi, ko nawa kake son zan biya ka." Ya dube ta sosai, "'Yan mata, kiyi haƙuri, bama ɗaukar mutane a maleji, hukuma ta hana ɗaukar maleji, da zarar mun ɗauki jama'a tsaro na kan hanya za su yi ta tsayar da mu." Fatima ta gyaɗa kai cike da gamsuwa bayanin direba, sai dai ba haka ta so ba, domin zuciyarta ta riga ta da son tafiya Jos. Gani take ta shiga ɗayan motar kamar zata ci da wuri ba, amma ganin ba yadda zata yi sai haƙura, ta nufi ɗayan motar har ta shiga ta zauna. Ɗan kamasho na ƙoƙarin tura mata akwati cikin ta kaɗai tace fasinja a mota, sai ta sauya shawara ta fito ta wuce ɗan kamashon kafin motar ta cika zata je ta dawo. Nan da nan ta tura akwatin ta nufi can bayan tasha, ta samu ƙarƙashin wata bishiya mai yawan rassa yalwar gayu, wajen babu hayaniyar jama'a, sai zaman ta kan akwatin da tayi haka ne saboda gujewa idon mutane, don tana yaƙinin babu mamaki a biyo ta idan har aka fara baƙin cikin gida. Da yake sammako tayi.
Ta san Mansur bai fita aiki ba, Aliyu ma bai tafi makaranta ba. Idan suka farga da gudunmawa suna iya bin tashoshin mota neman ta ko za su ganta. Da haka take sauri ta bar gurin tun kafin su gano ta gida. Ba ƙaramin haushi ta ji ba da bata samu shiga motar farko ba, domin zaton ta ba wanda ya fita sammako, sai dai ta isa tashar ne ganin wanda suka fita daga gidajen su. Haka ta cigaba da zama a gindin bishiyar nan kai da gwiwa tana tunane ta sake wancan ta kwance wancan, ta san ya ɗoge zaman kafin fasinja da za su kai ta a motar. Duk ba jinkiri ne ba, ji irin yadda zata tsamma ba tare da tasha ko ba lallai ta sauka a wannan gun. Ta san irin hannun da zata faɗa ba lallai ne ta sake haɗuwa da mutanen ƙwarai irin su Mansur ba, ko da yake zuciyarta tana bata ƙwarin gwiwa cewa na Allah baya ƙarewa. Haka ko bayan haka yake ta kyakkyawan guzuri, in bata samu inda zata sauka ba ko gida tana iya kamawa ta riƙe kanta kafin tayi cigiyar iyayenta, domin guzurin da take tare da shi ba kaɗan ba ne. Ta san ta riƙo isasshen guzuri wanda zai tada ta tana cike da tare. Nan take ta yanke shawarar ciro ƙaramar jakarta daga cikin akwati ta riƙa a kafaɗarta, zata dinga jin ta a kusa da ita, don duk wani muhimmin guzurinta yana cikin ƙaramar jakar. Don haka ba ta so ta nisa da ita. Ta buɗe jakar ta sake dubawa don ta tabbatar komai yana ciki kamar yadda ta ga jiya, banda zallan kuɗaɗen akwatin gwalagwalai tun wanda Maman Halit ta siya mata, suma su Mansur da abin da suka ganta, amma kuɗaɗen gidan tare da ire-iren alherin da suka yi mata. To Nazir yayin tafiya ya dawo yakan bata kyautar kuɗi, wasu lokutan ma abokansa sukan yi mata alheri. Ita dai Hajiya bata taɓa kashe ire-iren wannan kyaututtukan ba, sai dai ta duk abin da take buƙata tana samu. Da haka ta rage kuɗaɗen suka yi yawa har bata san adadin su ba. Ta so ta tsaye ƙirgawa don ta san yawan su, sai ta fasa. Ta dai ƙirgawa don ta san yawan su da fasa. An haɗa su waje ɗaya, sannan ta maida jakar ta zuga ta raka kafaɗar domin ta shiga jin ta kusa da ita. Babu abin da ta ɗauka cikin jakar sai dai ƴar buleliyar waya mai masifar tsada. Ta kashe ta riƙe hannunta don kar su neme ta a waya. Tana zaune gindin bishiyar tayi da ƙoƙarin ta na rage lokacin, ji tayi kamar an janyo fasinja su je su cika motar ta tashi ba bar garin ba. A fargabar gudunmuwar biyu ba tana cikin wannan can gyangyaɗi ya kwashe ta. Tun tana gyangyaɗi tana zaune har dai ta ɓingire bacci ya kwashe ta. Abinka da gajiya kuma gashi dare jiya bata samu bacci ba saboda ɓacin ran Zubaida ta haddasa mata bacci nata yayi nisa sosai. Ita kanta ta san tsawon lokacin da ta ɗauka tana bacci, sai da zafin hantsi ya fara dukan goshin farka. A razane cikin hanzari ta miƙe da niyyar ta nufi kan motar da take jira tashi, amma sai abun mamaki, shafa kafaɗarta babu ƙaramar jakar mai ɗauke da guzurinta. Bata san lokacin da ta sake akwatin a saboda tsabar firgita. Babu abin da ya zo mata a rai sai zancen da ta har da ce ɓarawo ne ya ziyarce ta ya ɗauki jakar. Tana gyangyaɗi na tabbatar mata tabbas ɓarawo ne ya lallaɓo ya sace jakar kuɗin ta, don ba ɓarawo ba babu mai ɗaukar abin da ba a ajiye ba. Ta ɗora hannu biyu a kai kamar zata ihu saboda takaici. In dai ɓarawo ne ya raba ta da jakar nan, lallai ɓarawo ya gama ita, don babu abin da take taƙama da shi sama wannan kuɗaɗen da gwalagwalan da ke cikin wannan jakar. Haka dai suka yi ta dogoron shi yasa Jos. Yanzu kuwa ɓarawo ya ɗauke, ya zata yi kenan? Ita dai ta san ba zata tunkari garin mutane babu guzuri ba, garin da ta san kowa ba. Lallai ko komai mutum zai yi sai dai da kuɗi, domin su ne abokin rayuwa. To yaushe masu mota za su ɗauke ta babu kuɗi? Ita kuma ba abin da koma gidan su Mansur tunda guduwa tayi daga hannunsa. Nan ta durƙushe gaban akwatin ta gama kai gwiwa tana hawaye, domin ita bata san yadda zata yi ba. Gashi motar ta jira ta cika ta daɗe tashi. Burin ta ba za ta cika na tafiya Jos neman iyayenta ba. Ta daɗe a gurin cikin rashin mafita ne wajen wanda zata nemi taimako ta ko ina take ta garin Kano, amma Malele wacce ita kaɗai ta riga ta rasuwa, sai dai kuma Mansur da ƴan uwan shi suma ido kunya, tunda ta riga ta gudu ai ba ta sake komawa gare su ba. Ta kai duban ta ga wayarta ko ita zata sada ta, tunda ta san dai tsada ce bata mai yayin Nazir ne ya siyo mata ita daga Italy, amma kuma ina zata sada ta? Bata san inda zata saida wayar ba, amma a haka ta san duk inda taje domin siyan waya. An tuhume ta saboda tsabar tayi kawar da wannan shawarar, tunda ba mai yiwuwa bace. Ta daɗe tana tunanin mafita, can dai ta tuna da ƙawarta Fadila mai tsantsar ƙaunar ta, ko dai wajen Fadila zata je ta nemi taimako, domin tana da yaƙinin zai iya yiwuwa ta neme ta ta kowane waje. Fadila ta kasa taimaka mata. Da Farida ƴar uwa kuɗi ce, babu abin da ta nema ta rasa a rayuwarta, domin yayanta babban attajiri ne, shine mariƙinta, komai take so yana yi mata da wuta a rayuwarta. Nan take yanke shawarar neman Fadila a waya. Ta buɗe wayarta da ke hannu tana Juyawa don yanzu ita kaɗai ta rage mata sai suturarta da neman lambar Fadila. Ta daɗe tana ringing kafin ɗaga masa, alamun rashin sani. Sai dai Fadila tace, "Ni ce ƙawarki Fatima." Fadila tayi 'yar wata mawuya ajiyar. "Ok Fati, ashe kina tunawa da ni. Nayi zaton tun kin watsar da ni, kin fitar da ni daga rayuwarki." A haba Fadila, ni na isa na watsar da ke? Wani bai sani ba. To in dai gaske ne, ina matsayin zuciyarki? Ki daure ki yi min kwatancen inda kike domin in tabbatar min mamanki ta rasu tun daga Nigeria Store. Nayi mamaki yadda mama ta rasu baki neme ni ba, alhalin kina da lambar wayata. Tun fahimci ba kya son zumunci da ni. Fati ta katse ta, a haya ba haka ba ne, mama ta daɗe da rasuwa tun kafin na samu lambar wayarki. To yanzu a ina kike zaune? Kai bani da address inda kika koma. Fati ta nisa ƙwarai, akwai gidan da nake zaune, amma a yanzu bana hannun kowa, alhasali ma ina shirin barin garin ne. Fati ta ce katse ta, ya aka kika nufi? Ban fahimci abin da kike son sanar da ni ba. Eh, daman na buga don na shaida miki kuma na nemi taimakon ki. Na fito ina kan hanya ta tunkarar garin Jos, sai dai ɓarayi suka sace min guzurin, shine nake neman taimako domin babu sauran kuɗi a wajena. Ina shigowa tasha aka sace min jakata wadda ke ɗauke da duk abin da na mallaka kaina, daga gwalolai zuwa kuɗaɗe, kuma sauran nake bar a saboda wani dalili. Sai da Fadila ta gama sauraron bayanin Fadila a nutse sannan ta ce, yanzu dai kina ina? Na fi nutsuwa na ji wajen da kike, domin wannan maganganun sun fi ƙarfin tattaunawa a waya. Gashi kin ce shirin barin garin kike, kuma zai so sanin dalilin da yasa kike shirin barin garin. Kin ga kenan ya zama dole mu haɗu. Fati ta ce, kiyi haƙuri, ba sai mun haɗu ba tunda sauri nake. Ni dai kawai ki ƙoƙarin kuɗin da zan iya guzurin, ko da waya ne ki taimaka ki turo lamba ta, idan ya so daga baya na yi miki bayanin abin da yasa zan tafi Jos. Cikin dai kulawa tace, kuɗin da zan baki ba su ne matsalata ba, kawai dalilin da yasa kike ƙoƙarin barin garin nake son ji. Shin me ya faru da ke? Me aka yi miki zai fi garin a Kano? Fadila, bayani mai tsawo ne, amma ki bari zan faɗa miki bayan na bar garin. Fadila ta ƙara ƙuni-ƙuni tace, kin ga Fatima, bana son wannan ƙumbiya ƙumbiyan naki. In zaki faɗa min ki faɗa min, don na san ke taimako da ya dace ki, amma ina amfanin wannan zurfin cikin naki don Fatima ta ji shiru tana nazarin, sai ta ce, ki kawai ki yi min kwatancen tashar da kike, sai na zo na same ki. Ganin bata da niyyar zata ci, sai ta ce, Fadila, ina nan tashar Unguwa Uku, kusa da wata tunkuyar tsire da masu gyaran takalmi a wajen. Fadila ta ce, shi kenan, ki bani minti 30, gani nan zuwa. Suna gama wayar nan da nan Fadila ta ciro daga gado kan bacci kawai ta cire ta sauya wasu ta fita nufin sashen matar wani. Tace, anti, don Allah ki bani makullin mota, fita nake son yi. Anti Sakina ta dube ta sosai, ina zaki? Shi yasa yake min gargaɗi kar in dinga baki makullin. Kina sane da yayanki baya son yawan baki son ki dinga direban da kanki, yasa ya ce ki min gargaɗi kar in dinga baki makulli. Sai dai ƙwaƙwaran da tace, haba anti, ni fa ba yawo zani ba. Fati ƙawata ce tayi min waya ta sauke garin, tana tasha, shine zan je na ɗauko ta. Hajiya Sakina cikin sakin fuska tace, lallai yau muna da babbar baƙuwa, ko ba ita ce kika yi yawa da labari ba wadda na ga hotonta da waya a wajen ki? Tace, ita dai Fadila da muka yi ta karatu tare, bani da ƙawar da ta fita, kowa ya san ni da ita. Muna makaranta ƴan tagwaye ne kiran mu saboda shaƙuwar da muka yi. To bayan mun gama school ne suka kuma Jos, shi yasa bana ziyartar ta. Tace, amma ita bata da kirki tunda bata taɓa ziyartar ki ba. Fadila tace, ayya, tunda suka tashi bata zo garin nan ba shi yanzu, amma muna yawan gaisuwa ta waya. Sakina ta ɗauki makulli ta bata tare da gargaɗin, don Allah ki bi sannu, bana son tuƙin ganganci. Fadila tana karɓar makullin ta cille sama tana caɓe, yau anti na kai Allah ya bar mu ke, zan yi ta addu'a Allah ya sa kar yaya miki kishiya, ki sha zaman ki ke kaɗai. Abin ya bawa Hajiya Sakina dariya, tace, wato kin maida ni abar zolayar ki, sai kice wata kakar ki ko? To an faɗa miki ni ba Allah su kishiya, idan ma za ku yi ta zo mana, ai ba kaina za ta zauna ba, kan kujera za ta zauna. Ba zai ta yi dariya, yaya abar yayi dai babbar yaya. Allah ya ja zaman ki ya durƙushe zaman kishiyar ki, wane mu, ai ba mu isa mu kawo wata ba. Hajiya Sakina ta ɗaga hannu ta kai wa Fadila duka a baya. Fadila ta goge ta fita da gudu tana dariya. To uwar surutu, ki leɓe ki ce wa masu aiki su shirya wa baƙuwar wani ba kafin ku iso ko? Ba sai mun shirya wani abu ba don akwai abinci a tebur, domin ni ko breakfast ban yi ba. Ta ce, shikenan, sai kin dawo. Tana shiga ta tafi da ita harabar titi ta ɗauko Hanya ta Unguwa Uku. Tana isa bata sha wahala ba wajen ganin Fadila. Fatima tayi ma kwatancen inda tana zuwa ta tadda Fati tsugunne kusa da akwatin ta tashi a sanye ta turo suka rungumi juna. Nan take Fatima ta fara hawaye. Fadila ta sa goge mata hawaye, duk da bata san me ya faru ba, ta san dai akwai babban al'amarin da ya faru ta ƙawarta, don haka ta rarrahe ta kiyi haƙuri Fatima, komai zafi maganin shi Allah. Duk ban san me ya fito da ke daga gida ba, amma ki daure mu ƙarasa gidanmu. Idan na ji matsalar ki sai na yi miki taimakon da yafi mahimmanci dace min zan baki, amma dai Allah shawarar na baki. Tana gama faɗin haka sai ta kinkima akwatin Fatima ta saka a cikin boot ɗin motar tana buɗe mata murfin mota, ki shiga muje gida, kowane bayani ma can. Fatima bata yi musu ba, ta shiga suka tafi. Suna isa Anti Fadila tayi mamaki suka tare Fatima ta murmushi ta koma kamar sun santa. Fati ta durƙusa ƙasa ta gaida girmamawa, ta gaida Hajiya Sakina, ta gaida ma'aikatan gidan. Cikin tsokana tace, "Yauwa dai ga Fati a gidanmu." Sai hankalin Fadila ya kwanta don kullum cikin begen ki take. Ta ɗan saki kai tana murmushi. To masu sauraro, a nan zamu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji mu.